وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka. Ina roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Karatun da muka yi da yamma, na zo na gabatar da nawa, na ba malam wuri ya kuma tsafta, amma dai babu laifi da malam ya buƙaci ya yi karatu a yanzu na yi taliki. Ina fata Allah ya sanya albarka. Kafin na ɗora, ina addu'a wannan aure Allah ya sanya mishi albarka, Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Idan da abin da malam ya karanta mana sunansa 1, abin da zan ɗora mana 2 shine menene maganin da zai sa ka zauna lafiya da kowa amma kai kake yi wa kanka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan hadisin idan muka kalle shi kallo na nazari, sai mu ga shi ne maganin kowace mu'amala tsakanin mumini da mumini, tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. Abu na farko, mu kalli a tarihin rayuwar duniya, duk inda wani ya so ɓangarensa ya ƙi ƙauna da kyautatawa ɓangarensa, a nan ne ake samun tuntuɓe. Da Allah ta'ala ya ce zai halicci duniya, zai halicci ɗan adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa, me mala'iku suka ce? Ku tuna abin da suka faɗa, karanta mana malam.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Daga wannan ranar ɗan adam ya gaji wata jinya, ya kasa manta wani labari. Mala'iku cewa suka yi, yanzu ya Allah za ka kawo waɗansu ka sanya a wannan duniya wanda za su zo su dinga barna, suna zubar da jini, suna kashe junansu, bayan gashi mu muna tsarkake ka, muna miƙa wuya zuwa gare ka. Me wannan sako yake gwada maka? Mala'iku suka ce ina ma da mu za a sa a bayan ƙasa mu zama kalifan Allah a duniya, mu mai gurbi ba ɗan adam ba. Da Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci Annabi Adamu, sai shaidan ya zo ya bijire, ya ce yaya ni da aka halicce ni daga wuta zan zo na biyewa ko na zamo makaskanci ko in yi abin da aka umarce ni ga wanda aka halicce shi daga baya? A nan sai shaidan ya ce ina ma shi ne ba Annabi Adamu ba. Sai Allah ya ce to ka tafi, ka zama da ci, ma'ana an jefe ka, ka zama jefaffe. Da Annabi Adamu ya zauna a cikin gidan aljanna, sai shaidan ya zo yana ce masa dan mi ba za ka yi abin da zai dawwamar da kai a gidan aljanna ba? Dan mi ba ka son dawwama a wannan gidan daɗi? Mi zai jawo kai wannan dawwama ka ci wannan itacen da aka hana ka? Da Annabi Adamu ya ci, aka sauka da shi a duniya. ‘Ya'yan Annabi Adamu guda biyu da aka zo aka sanya su yi ƙuri'a, ɗaya ya kawo abun ƙuri'a, wuta ta zo ta cinye, ɗaya ya kawo abun ƙuri'a ya amfani. Kalmar da ɗan uwansa ya ce la aqtulu na sai na kashe ka. Me yasa ya ce sai ya kashe ɗan uwansa? Dan mi ba ni ba?
Don mi ba ni ba? Kun ga yadda mu'amala take sabawa ko? Don mi ba ni ba? Wannan dan mi ba ni ba ita ta fi ɗan adam ta jagula masa mu'amala, har ƙa'idojin nan da malam ya lissafa mana ita, wanda idan za mu kiyaye ta, ita za ta zo ta zauna da mu lafiya. Idan malami yana wa'azi, misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, kamar ka sa ruwa ne a haske irin wannan, akwai ƙwari ta ko'ina suna zuwa za su fada cikin wannan fitilar da ka kunna wutan, kai kuma kana kore su. Su wannan abun ba shi ya fiye musu ba, amma kuma shi suke so su fada masa. Kullum ɗan adam yana son kansa ne akan buƙatarsa, soyayyarsa fiye da ɗan uwansa. Wannan fifitawar da ɗan adam yake yi na san ransa da son zuciyarsa akan ɗan uwansa ita ce ananiya. Ananiya nan tana iya faruwa ko a cikin masallaci ne yanzu aka jefo wani abu da zai kashe mu, ko ma ba abu da zai kashe mu ba, in aka ce mu ta daga nan ba mu da tarbiyya, wa'annan ƙofofi guda uku sai sun mana kaɗan. Wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Inda zuwa za a ce duk cikin da za mu shiga jirgi, a raba mana cikin da shiga jirgi, sai a ce to ga jirgin an buɗe ƙofarsa, ya kuke ga za mu je mu shige shi? Inda yaya muke yanzu a layin man fetur, yaya muke a layin kuɗi wanda yanzu ya wahala na wajen karɓa a banki, yaya muke yi a wajen kasuwanci? Saboda ba mu gyara tsakanin junanmu, aka ce kan mu hasada, kan mu yi da mai kan turuwa, kan mu shigo shigo ba zurfi, kan mu juna wa junanmu baya. Don mu dan duk mu gyara mu'amalar mu mun zauna lafiya. In na yi haƙuri akan tsari na na ƙaunace ka, na yadda da cewa mumini da mumini kan buniyan kamar gini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Yadda ake so mu zama dan mu'amalar mu ta kyau ta yi daɗi, mu zama kamar mutumin da idan wani gaɓar jikinsa ya ji rauni, ya tsasa idonsa ko haƙorinsa ya ji kamar dukkan jikinsa ba lafiya, zazzaɓi ya kama shi. Inda muna yin wannan, akwai tangarɗa ko tuntuɓe a cikin mu'amalar mu? Idan miji ya auri mata, ya mata adalci, suka zauna lafiya, tana bin yadda yake so, yana bin yadda take so, akwai sauran korafi da wani abu? Amma annabi ya ce su mata an halicce su kulib na min dirai, an halicce su da kashi mafi karkata, shi ne kashin haƙarƙari. In ka ce za ka miƙe shi sai ya karye, in ka bar shi sai ya ci gaba da daɗewa. Shi yasa a ranar hajjin bankwana ya ce maza, ina yi muku wasiya game da mata, ku sani suna da haƙƙi a kanku, lakum ala nisa'ikum haqqun wa lil nisa'ikum alaykum haqqun. Kuma wallahi maza, matan ku suna da haƙƙi a kanku. In ka kula da haƙƙin can, in na kula da haƙƙin can, akwai tangarɗa da matsalar za mu samu a cikin zaman tare? Idan mai saya da mai sayarwa bai cuce shi ba, bai masa ha'inci ba, bai yaudare shi ba, bai yi masa algus ba, akwai wani tuntuɓe da tangarɗa da za a samu a cikin saye da sayarwar mu? Idan iyaye da 'ya'yansu, uban ya ji tausayin 'ya'yan, ya kula da tarbiyyarsu, ya sauke haƙƙin wajibi da yake kansa, 'ya'yan suka yi biyayya bisa umarnin Alƙur'ani da sunna, suka ƙaunaci iyayensu irin ƙaunar da ake so 'ya'ya su yi wa 'ya'yansu, akwai tangarɗa da za mu samu cikin mu'amala? Haka shugaba da waɗanda ake shugabanta, haka tsakanin aboki da aboki, haka tsakanin makwabci da makwabcinsa, haka tsakanin malami da ɗalibinsa, haka tsakanin kowane irin jinsi da kowane irin ɓangare. Amma idan muka saka son zuciya ta buƙatar kaina ta fi, ba na tunanin ‘yan uwantaka na addini, ba na tunanin na taimake ka, ba na tunanin na fitar da kai a cikin wata damuwa da annabi ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya ko farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Ba za ka fita mutum a cikin bakin ciki ba, baka taimaki rayuwarsa ba, baka ba shi agaji ba, baka ba shi shawara ba, baka yi mai nasiha ba, baka masa faɗa ba, baka jawo shi jikinka ba, wace irin mu'amala za ku gyara da junanku? Ya ƴan uwana masu daraja, kowa mu'allim yana da amfani a wurin ɗan uwansa. Kana ce a rayuwarka ɗan adam baya amfanuwa da kai. Kowa ma'anan yana da na sama da shi.
Yana da abokinsa, yana da wanda ya fi. In kana so ka zauna lafiya a mu'amala, ko aka ba shi. In ka ɗauki na ƙasa da kai, kai mai da shi abokinka, ba za ku zauna lafiya ba, domin za ka zo kana gasa da shi. Idan ka ɗauki na sama da kai, ka mai da shi abokinka, ba za ku zauna lafiya ba, kuma ka koyawa kanka girman kai. Idan kai ne a sama kake kallon na ƙasa da kai, to ka wulakantar da kanka, domin ka samu tawaya ta karanta da rashin dattako da rashin riƙe girma da rashin tsayawa a ka. Babu abin da addini bai gwada mana gaba da mu'amalar junanmu, amma ba abin da zai taimake mu illa mu san imanin mu ba zai cika ba sai mun so wa ɗan uwanmu abin da muke so kanmu, wajen sana'ar mu, wajen zama auren mu, wajen ciyarwa da za mu yi na sadaka fi sabilillah, wajen dukkan mu'amalar mu ta rayuwa. Kai ko liman ne kai, idan ka zo kana sallah ka dinga tunanin bayan ka. Kar ka je kai rabin awa kana karatu wanda yake da cutar tushewar numfashi, wanda gwiwoyinsa suke ciwo, wanda baya iya daɗewa a tsayuwa, baka tuna da shi ba. Duk abin da ɗan adam zai yi, ya dinga kula da ɗan adam ɗan uwansa. In malami ne kai, ko ɗora karatu kake yi, kar ka yi tsammanin duk na ƙwaƙwalwar su iri ɗaya, ɗora musu daidai abin da za su iya. Wallahi ko yara ƙanana ɗalibai sun fi ƙauna da tunawa da shauƙin ganin malami mai sassauci, mai ɗora su akan hanya, mai manufa mai kyau ta ɗora su akan hanya. A rayuwarka ka dinga roƙon Allah ya sa ka zama mutum ƙwarai. A rayuwarka ka dinga roƙon Allah ya haɗa ka abota da mutane kirki. A rayuwarka ka roƙi Allah ya buɗe ma ƙirjinka, ka zama to mai rangwame, mai tausayi, mai taimako. A rayuwarka ka roƙi Allah Ubangiji ya sa kai ne bayarwa ne ba mai karɓa ba. Duk lokacin da zuciyarka ta dinga cewa wane baya bani, wane wane yake bawa bai bani ba, wane mai kauri ne, ka samu matsala ba shi ya samu matsala ba. Abin da ɗan adam musulmi na ƙwarai yake so kullum, hannu mai bayarwa ka ci hannu mai karɓa. Hannun da yake karɓa yana ƙasa, hannun da yake bayarwa yana sama. Wallahi da a baka miliyan guda, wallahi wanda Allah ya baka dama kai kyautar 100,000, bai kuma ba. Mu al'ummar musulmai mu gina akan sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya inganta an buɗe kirjinsa, an cire masa dukkan abin da zai zama damuwa. Da Allah ya sauka masa wahayi, ya buɗe masa kirjinsa wajen karɓar kowa da kowa. Idan kana neman dattako da mutunci, baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana neman kyauta da kyautatawa, baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana neman rangwame da tausayawa, baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana neman jin kai, baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zama mai ɗagawa, kar ka zama mai gaba, kar ka zama mara yafa laifi, kar ka zama ko mai munanawa mutane, kar ka nemo mai jiran kafana, kar ka nemo abin da duk aka maka sai haram. Wallahi idan kai wannan, za ka kyakkyawan mu'amala. Babu abin da zai gyara al'ummar mu ta yau irin tarbiyya. Ba hanyar da ya kamata a faro tarbiyya da ita irin gyara mu'amala. Idan da duk shugabannin sojoji da 'yan sanda, alƙalai da 'yan siyasa, masu kuɗi da sauran kowa da kowa, kowa zai gyara ɗabi'arsa da halayensa da mu'amalarsa, wallahi ƙasar mu za ta kyau. Rashin bin dokar na ƙasa rashin kyakkyawar mu'amala ne. Rashin bin dokar na sama rashin kyakkyawar mu'amala ne. Babban abin da ɗan Najeriya yake gadara da shi shine na kawai doka. Da za a kare ka a hanyar gefen sojojin nan, ka bi ka'ida, sai kawai ka dinga buga waya, wai ke wani ya yi magana ka saba ka'ida, ita ce burinka. Ko da mutane suna kan layi, kai ka kusa ko wuce. Da yanzu kuna kan layi mota 100, wani zai taho da jiniya, saboda rashin bin doka da ananiya sai a zo a keta ko a wuce ko a rabu shi. Haka layin asibiti, mutum yana layin asibiti sai a zo a tsallakar da wani, saboda ananiya ya kusa kansa. Danja ta ɗaya da ku, sai wani ya zo ya kutsa ya make wani, saboda ananiya ba haƙuri. Ɗalibai a aji, kowa ya kusa ya miƙo kansa. Jarrabawa ba ka ci ba, ka zargi malami. In ka ci jarrabawa ka yi yawa, kai kanka kana alfahari, ta yaya al'umma za ta faɗi ne? Duk abin da ka ɗauka ka samu kana alfahari, duk abin da ka rasa kana zargin al'umma, kana zargin waninka. Ta yaya al'amuran mutane za su tafi daidai a kan tsarin mu'amala da zamantakewa? Da yan uwana masu daraja, wannan hadisin da na gaya mana shi ya kamata ma da ya littafi da shi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ka so wa ɗan uwanka abin da yake so wa kanka.
Duk abin da ba ka so kar kai wa ɗan uwanka. Duk abin da kake ƙaunarsa, kana sha'awarsa, kana kwaɗayinsa, yana burge ka, yana son ka, kai ƙoƙari kai wa ka. Addinin musulunci addini ne mai kyau da Allah ya waro wasu a duniya ya ba su arziki, sai ce su yi zakka. Da Allah ya yi wasu wadata, sai ce su yi kyauta. Da Allah ya gina waɗansu suna da abin hannunsu, sai ce su kyautata, su ciyarwa. Kai da ba ka da shi, Allah yana son ka ba. Shi wanda yake da shi, Allah ya gurgura ya bashi. Akwai wanda Allah bai wa adalci ba. In kuna kyauta, za ku ƙaunaci junanku. In kuna sadaka, Allah zai tsare ku daga masifa. In kuna ba da zakka, Allah zai wa dukiyar albarka. Shin Allah bai nuna wa kowa yana son sa ba? Idan kowa ya tsaya a matsayinsa, aka ƙaunaci juna, aka bi ƙa'ida, ba za a yi zaman tsarin tattalin arziki da zaman cewa ba zai albarka ba. Ya ƴan uwana masu daraja, babu abin da yake ɓata mu'amalar mu illa ananiya, kowa kansa. Ƴaƴan Annabi Yaƙub da Annabi Yusuf da ya mafarki ya suka ƙare. Kun tuna labari? Wannan surar Yusuf cike take da yadda ɗan adam ya kamata ya gudanar da rayuwarsa. Sirrinka kar ka gaya wa kowa. In aka ce ma kar ka faɗa, ka faɗa, za ka ga wani jarrabawa. In ka gama da jarrabawa, ka mayar zuwa ga Allah, zai saka maka. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka haife shi, Fir'auna yana tsoron wanda zai gaji mulkin saboda ananiya. Duk ɗan namiji kashe shi yake, amma da Allah ya so ikonsa ga yadda ya yi. Kuma ku duba ƙarfin imanin mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, haifarsa ba ta yi, ta ɗauke shi ta sa shi a cikin akwati, ta ɗaura akwatin a ruwa ya tafi. Dan Allah yanzu za ka iya? Yanzu kana da za ka iya haihuwar ɗa, matar ka je ta sa ɗan a cikin akwati, a jefa shi a cikin kogi gado? Ba ga ƙarfin imanin su ba, ba ga yadda Allah ya tattaro shi ya dawo da shi ya